Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya koka bisa yadda tsohuwar gwamnati ta fita ta bar mai tarin ayyuka da kuma tarin basussuka na biliyoyin nairori, inda gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin yake zargin tsohuwar gwamnati ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje tare da bar mai bashin naira ɗai-ɗai-ɗai a naira biliyan 500, wanda ya ce kuɗin sun tsallakewa hankali kuma babu aikin a ƙasa, an kwashe kuɗin. Don haka gwamnatinsa za ta yi duk mai yiwuwa ta tabbatar da ta binciki ba'asi inda aka shigar da wancan kuɗaɗe kimanin naira biliyan 500. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce kawai ana gudanar da aiki ne a cikin gwamnatin tasa bisa wasu kuɗaɗe da gwamnatin take samu na shiga daga 'yan kasuwa da kuma wasu hukumomi da suke tattara kuɗaɗe na shiga a faɗin jihar. Idan ba ku manta ba, gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf a baya ma ya yi irin wannan ƙorafin da ya ce lallai gwamnatin baya ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta bar mai bashi tare da bashi tsakaninsa da 'yan kwangila da kuma sauran wasu ma'aikatu, wanda ya ce kuɗin da ake karɓowa na bashi kimanin naira biliyan 500 lallai ba amfanar da jihar Kano komai ba, illa kuma baya da tsohuwar gwamnati ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta bayar. Gwamnan Kano mai ci wato Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi wannan kokawa ne duba da yadda ayyuka suka yi wa gwamnatin tashi yawa, inda ya ce waɗancan basussuka da aka bar wa jihar Kano lallai ba a bar wa jihar Kano ɗa mai ido ba. Don haka ya sa gwamnatin APC take so ta dawo ta yi rubda ciki akan wancan bashi da ta ci, ta ci gaba da tarawa jihar Kano bashi ba gaira ba dalili. Shi yasa gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf a wannan karo ya fito ya koka tare da sanar da al'ummar jihar Kano da kuma sauran mahukunta irin basussuka da kuma tarin ayyuka da gwamnatin baya ta bar mai ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya ce wasu ayyukan ma ko fara su ba a yi ba. Kuma an riga da an fitar da kuɗin ayyukan, don haka gwamnatin sa za ta yi duk mai yiwuwa ta tabbatar da an yi wancan ayyuka tare da binciken ina aka yi da waɗancan kuɗaɗe da aka ciyo bashi kuma aka ciyo al'ummar jihar Kano da gwamnatin jihar Kano bashi, ina aka yi da su. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce wani lokutan yakan sha mamaki duba da yadda tsohuwar gwamnati ta Abdullahi Umar Ganduje ta bi ta cakuɗa al'amura, musamman ma a jihar Kano. Kowane fanni akan yi kuka da shi, ko kuma ko wata ma'aikata idan ya je sai ya ji yanayin kukan nasu da bambanci. Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bayyana hakan ne a matsayin abin da ya fi fuskanta na matsala a gwamnatin da ta gabata. Ya ce wajibi ne ya zamana cewa gwamnatoci suna baiwa gwamnatocin da za su gada kuɗaɗe, ba wai bashi ba. Don haka ya ce gwamnatinsa za ta yi duk mai yiwuwa wajen tabbatar da ta biya basussukan da ya kasance cewa an ciyo su bisa ƙa'ida. Kana kuma za ta bibiyi kuɗaɗen da aka cinye su ba bisa ƙa'ida ba domin dawowa da jihar Kano da al'ummar jihar Kano darajarta da kuma dawo musu da abin da suka rasa. Ya ce kuɗin kimanin naira biliyan 500 ya yi iya binciken sa bai gano inda wannan kuɗi naira biliyan 500 suka shiga ba. Don haka gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya sanar da manema labarai tare da sanar da al'ummar jihar Kano duba da halin da ake ciki na matsin rayuwa. Ya ce wajibi ne ya zamana cewa gwamnatoci suna tausayin talakawansu, domin kuwa duk lokacin da ka ciyo bashi, gwamnatin baya takan tatsi wannan bashi da za ta biya ne a cikin talaka. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya koka sosai matuƙa gaya da gwamnatin da ta gabata ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje.